Wayyo arewa, wayyo arewa na bani tausayi.
Mai ƙaramin kwana sun mutu, mai shan wahala sun sha wahala, an yi asara dukiya da gidaje.
Don wajen da za a ajiye tukunya dafa abinci ma babu a unguwan. Ba mu kiya taimaka mana ba ma, ana kawo mana abincin.
Za a ce kusan rabin Borno, Maiduguri Metropolitan da cikin Jere suna cikin ruwa, kuma muna mutane suna mawuyacin hali a kwana 3 da muke ciki.
Daga nisa muna jin ana tallafi, mu kuma har yanzu bai iso mu ba, ko kuma in ya iso mu ma baya samun mu, wa'inda abin bai shafe su ma su suke samu.
Abu biyu ne yake damun jama'a, da cuta da yunwa, kuma ya zo da ƙwayoyin cuta kamar malaria, sauro. Dan ba gidan da zaka shiga ka samu mutane biyu uku a kwance ba, kai hatta wanda ba su da ƙarfi ma mutuwa suke yi.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka da kuma arzikin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna Muryar Arewa, wadda zai riƙa zuwa a kowane mako tare da tattauna batutuwan da suka shafi yankin arewacin Najeriya. Idan mai sauraro zai iya tunawa, ranar 10 ga watan Satumban shekara ta 2024 rana ce da al'ummar jihar Borno suka wayi gari cikin tashin hankali sakamakon ambaliyar da ta shafe kaso 40 na birnin Maiduguri, sannan magidanta kimanin miliyan 1.5 ne ambaliyar ya raba da muhallinsu. Domin sanin girman ambaliyar, ga gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, wadda ya jawabi cikin alhini.
Mu musulmai, duk lokacin da abin da ya same mu za mu ya mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma bannan da aka yi, abin ya fi ƙarfin misalin da za ka ya kai magana. Za a ce kusan rabin Borno, Maiduguri Metropolitan da cikin Jere suna cikin ruwa, kuma muna mutane suna mawuyacin hali a kwana 3 da muke ciki. Amma akalla yadda muna gani wannan mutane ba zai rasa miliyan 2 wanda suka samu wahala kan wannan abun ba. Gidaje ma, kaga abin da ya ɗauka daga Kofan Shau har zuwa Chad Basin, Maiduguri, Gwange 1, Gwange 2, Gwange 3, Teaching Hospital, Lamisula, Shehuri North, Shehuri South, wannan duk wuraren nan fa suna cikin ruwa, har kaje Jere, Hadamari da makamantansu. Tun kwana 3 muna cire mutane ne, ana magana rai ne kafin ka ci abinci. Muna ciccire mutanen nan, kana gani ba mu kwanta ba kwana 3, har muna amfani da swan buggy muna cire mutane. Mutanen da an kai su camp yanzu makarantu ya kai 25 mun ajiye ko 20, duk ana dafa musu abinci, ana bada ruwa, ana bada biredi, shaya da makamantansu. Amma kafin ina mutane da suna fitowa din ba zai yi lokaci ɗaya ba. Abin da muka yi yanzu shine duk wanda mu muka ajiye muna ba su 10,000 10,000 hannunsu, kila za su ya saya ko fiye wata. Mun fara dafa musu abinci. Duk cooks namu na secondary school mun mai da wayannan makarantun nan suna zanne suna dafa abinci. Mun kai abinci muna bada da katifa da tabarmai muna badawa. Shine abin da yanzu muke yi, sardine da biredi da abinci ana dafa. Amma nan da ba jimawa ba akwai kwamiti namu na flood, da zarar ruwan nan ya koma baya za su shiga lunguna lunguna su duba wanne gidaje ne ya rushe, wanne irin tallafi ne za mu ba mutane. Na ƙarshe shi kuma shi ma meye ne za mu yi cewa mu tabbatar cewa wannan masifan ba zai sake afkuwa ba.
Idan za a iya tunawa dai, tarihi ya nuni da cewa ranar Laraba 13 ga watan Satumban shekarar 1994, wato shekaru 30 da suka gabata kenan, aka waye gari da ambaliyar da ta girgiza al'ummar birnin Maiduguri tare da lalata kadarori da kuma dukiyoyin al'umma. Sai dai ranar 10 ga watan Satumban shekara ta 2024 ta kasance ranar da ba za a manta da ita ba, a cewar wani wadda ya kasance ganau ne a lokacin ambaliyar.
Sunana Honorable Lawan Hamza. Ambaliyar ne ya faru da yamma ne, 3:30 zuwa 4. Kuma a lokacin muna nan a nan Hausare nan ne mahaifata, muna nan daram abin ya faru.
Da kuka ji labarin ambaliya, me ya fara zuwa maka rai?
To da yake a lokacin ba mu taɓa gani irin wannan abu ba. Ambaliya ya zo, kogi ya cika dam, ana gani kamun gari ya waye zai maimaye gari gaba ɗaya. Hankalin kowa a tashe. Allah ya sa malamai da dai duk zama ana ta addu'a ana ta me, aka waye gari abin da ake tsammani ba a ga haka ba, ya ɗallafa. Duk kowa hankalinsa a tashe gaskiya a kwanta a rana.
Idan ka tuna wancan shekaru da bana, ya kake kallon faruwar lamarin?
To kaga wancan karan gaskiya ruwan bai biya biya cinye mutane. In kaga an ce an yi rashi, to da yake yara marasa ji za su zo su shiga ruwan, kuma ruwan ya riga ya tumbatsa, ya fi ƙarfin, yana janyewa ya kashe su. Amma na wannan bana din shi gidaje yake bi, an waye gari da dare kawai kowa ya tsinci kanshi a cikin ruwan. Mai ƙaramin kwana sun mutu, mai shan wahala sun sha wahala, an yi asara dukiya da gidaje sama da kashi 65 Maiduguri ya riga ya maimaye.
So kaga akwai bambanci da wancan.
Masu sauraro, kada a shafa, shirin Muryar Arewa ke saurara daga TCR Hausa.
Wayo wayo, ni na yi karo da abin tausayi. Zuciyata ta kaɗu, na gaza motsa jini sosai.
Talakawa.
Jihar Borno.
Talakawa.
Jama'ar Borno.
Talakawa.
A cikin Borno.
Talakawa.
Jama'ar Maiduguri, Yarwa nake magana, Borno.
Talakawa.
Dama ƙasa ana yanayin duba duba.
Talakawa.
Ga matsalar su ta Boko Haram ba ta shuɗe ba.
Talakawa.
Kasuwa ta yi gobara a jihar ba su warke ba.
Talakawa.
Sai ga ambaliya ta ruwa ba su shirya ba.
Talakawa.
Wannan jarabawa na da yawa, ba mu kosa ba.
Talakawa.
Ba daga yaro ba.
Talakawa.
Har ma babba.
Talakawa.
Amma ban san komai tsanani da sanin rabba. Ba mu mance ba, ba ma kiro ba.
Yanzu kuma lokaci ya yi da za mu ji ra'ayoyin al'umma game da ibtila'in ambaliyar da ya ritsa da wasu daga cikin mazauna birnin Maiduguri.
Daga anguwan Bulamari New Prison, bayan prison. Gaskiya muna cikin wani hali, a taimaka mana sosai, ni da jama'a na. Don a cikin anguwan nan ni da jama'a na ba wanda ya samu zama a anguwan ma yanzu. Physically ma ba wanda ya samu zama a anguwan yanzu haka, duk muna cikin aiki da yadda kuka zo kuka same mu. Abinci dai, abubuwan da muna da shi kaɗan kaɗan ne, mun zo muna tallafa 'yan uwanmu, tsakaninmu muna ɗan samu muna wannan. Shi ma yanzu ƙarfin mu ya kare, a bukatar mu yana da yawa, in za tallafa mana ba mu ci ba. Waje yanzu mun zo ma in ƙarfin ya kare ma guduwa muke fita inda zai yi ma, don wajen da za a ajiye tukunya dafa abinci ma babu a unguwan. Ba mu kiya taimaka mana ba ma, ana kawo mana abincin.
Sunana Malam Bulama Abacha, mazauni anguwan Gwani Damgari. Alhamdulillahi, ambaliya jarrabawa ne daga Allah. Akwai gidaje da yawa wanda banɗakin su ya rushe, akwai gidaje wanda sun rushe, kuma akwai gidaje masu crack. Sannan kuma wajen ruwa, samun ruwan sha yana ba mutane wahala saboda ramukan da wannan gudun ruwan ya tottona. To in zai yiwu muna nema ciccika mana wajajen da ruwan ya tottona da dai sauransu. Ba komai bane gwamnati zai yi ma.
Sunana Muhammad Sani daga anguwan Bayan Kwatas, Gwaidam Gari kenan. A matsalar da muka samu na ambaliyar nan, gaskiya ambaliyar nan ya zo da cuta sosai. Yanzu haka abu biyu ne yake damun jama'a, da cuta da yunwa. Ga cuta ga yunwa. Ya riga ya tafi da abincin mutane, dama mutane suna cikin yanayin yunwa, kuma gashi ya riga ya tafi da abincinsu, kuma ya zo da ƙwayoyin cuta kamar malaria, sauro. Dan ba gidan da zaka shiga ka samu mutane biyu uku a kwance ba, kai hatta wanda ba su da ƙarfi ma mutuwa suke.
Insha Allah.
Sunana Aminu Adamu Malam Madori, jihar Jigawa. Na so na amfani da wannan dama na aika saƙon jaji na ga 'yan uwa al'ummar Maiduguri a bisa wannan ibtila'i na ambaliyar ruwa. Muna addu'ar Allah ya maida musu da alkhairi, kuma Allah ya kiyaye gaba. Kuma muna kira ga gwamnatoci na jiha da kuma na tarayya da su dubi wannan al'amari na wannan al'umma domin su taimaka musu, duba da yadda wannan ambaliyar ruwa ta daidaita wannan gari mai daraja, ɗaya daga cikin manyan garuruwan na arewa da muke alfahari da su. Allah ya maida musu da alkhairi, Allah ya maida musu da alkhairi.
Sunana Ahmad da ke nan anguwan Malari a Maiduguri, jihar Borno, Najeriya. A to alhamdulillah, duba da yanayin ibtila'in ambaliya, gaskiya mun fuskanci abubuwa da yawa da dama, musamman ma ɓangaren rasa dukiyoyi da kuma muhalli. Abubuwa da yawa da dama sun faru wanda kuma mun kasance mun yi zama a bakin titi, wannan zaman wanda ya kasance mara daɗi. To mu dai a kodayaushe muna kira ga 'yan uwanmu da waɗanda suka rasa rayukansu, to Ubangiji Allah ya ji kansu, waɗanda kuma suka rasa dukiyoyinsu, ko in ce mu da muka rasa dukiyoyinmu, Ubangiji Allah ya ba mu haƙurin jure wannan rashin abubuwa da yawa da dama da muka yi. Sai dai kuma a kodayaushe muna kira ga al'umma, duba da yanayin cewa wannan ibtila'i ne daga Allah, ba wai gwamnati, ba wai wani abu wanda za a danganta shi da siyasa ba. Fatanmu a kodayaushe al'umma mu kasance masu tawakkali da kuma karɓan ƙaddara, kuma karɓan ƙaddara duk yadda ta zo mana.
Ni ne sunana Baba Gana Alhaji Bunu, ina da zama a cikin State Locus. Gaskiya ambaliya wannan ya samu, ana ce Hausa suna ce ruwa ya gyara, amma gyaran ya zo ya yi yawa, asara ne ma. Asara ba na kayayyaki ba komi, har rayuka.
Ni wannan manomi ne, gona na ruwa ya ci, gidana ya ci, ba abin da bai ba. To ni a gani na akwai sakacin gwamnati kafin wannan ruwan nan ya cinye mu. Gwamnati bata sanarwa jama'a cewa ruwan nan, sun zo sun faɗa tsakiyar dare cewa ruwan nan fa ana gani ba abin da zai yi kaza kaza, kar mutane su yi panicking. An zo an faɗa tabbas cewa gwamnati sun je sun duba shi. Wannan Alau Dam ɗin nan ba na state government ba ne, na federal government. Kuma ainihin federal government, Chad Basin ne yake operating din abun. Wai sun je sun samu kwararre sun duba, ba abin da zai yi a gari. An bari mu mun kwanta muna bacci, ruwa da daddare ya zo ya same mu ya cinye mu. Ni a gani na gwamnati akwai sakaci a ciki.
Mai magana Muhammad Shehu Mararraban Kuni ne daga nan jihar Taraba. Ina amfani da wannan damar na mika saƙon taziya wa ilahirin mutanen jihar Borno, musamman mazauna cikin garin Maiduguri, bisa wannan ibtila'in ruwa da ya faru. Muna roƙon Allah ya kiyaye faruwan haka nan gaba. Muna jajantawa wa inda suka rasa rayukansu, wa inda suka rasa dukiyoyinsu da ma gidajensu. Muna fatan Allah ya mayar musu da abin da ya fi zamowa alkhairi. Wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma, Allah sa mutuwa ta zama hutu gare su. Mu kuma da muke raye, Allah ya sa ya kyautata tamu ƙarshen. Ni ne Muhammad Shehu Mararraban Kuni ne.
Sunana Aisha Umar daga anguwan Malari, Maiduguri, Borno State. Duba da yanayin ibtila'in ambaliyan nan da ya same mu, mun gudu, ba mu ɗauki kayan mu ba, mu ɗauki komai ba, mun gudu mun bar anguwa, mun je mun yi rayuwa a bakin titi. To mun rasa abubuwan mu da yawa, bangida, gidajen mu sun rurrushe, abubuwa dai da yawa da mun rasa. Muna jin ana cewa ana daga nisa, muna jin ana tallafi, mu kuma har yanzu bai iso mu ba, ko kuma in ya iso mu ma baya samun mu, wa'inda abin bai shafe su ma su suke samu. A taimake mu da din da dai ba gwamnati bane, ba komai bane ya kawo mana wannan abun, Ubangiji ne ya aiko mana da shi kuma mun karɓa.
Wayo wayo, ni na yi karo da abin tausayi. Zuciyata ta kaɗu, na gaza motsa jini sosai.
Talakawa.
Jihar Borno, Jama'ar Borno, A cikin Borno, Jama'ar Maiduguri, Yarwa nake magana Borno.
Talakawa. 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 Talakawa.
Dama ƙasa ana yanayin duba duba.
Talakawa.
Ga matsalar su ta Boko Haram ba ta shuɗe ba.
Talakawa.
Kasuwa ta yi gobara a jihar ba su warke ba.
Talakawa.
Sai ga ambaliya ta ruwa ba su shirya ba.
Talakawa.
Wannan jarabawa na da yawa ba mu kosa ba.
Talakawa.
Ba daga yaro ba.
Talakawa.
Har ma babba.
Talakawa.
Amma mun san komai tsanani da sanin ba. Ba mu mance ba, ba mu
Domin sani yadda gwamnatin tarayya ke kulawa da madatsar ruwa ta Alau Dam, mun yi yunƙurin tuntuɓar hukumar farfaɗo da yankin tafkin Chadi, wato Chad Basin Development Authority, da ke nan birnin Maiduguri. Sai dai haƙar mu bai cimma ruwa ba, amma ga abin da gwamna Babagana Umara Zulum ke faɗi game da ƙoƙarin gwamnatin jihar Borno na kulawa da madatsar ruwa ta Alau Dam.
Shine Alau Dam. Ya za mu yi ne ruwa ya yawa, ya za mu yi ne za mu kara faɗin Alau Dam? Mutane sun yi gini a cikin hanyar ruwa, mun sha musu magana sun ki su tashi. Ga kasa ya cika cikin hanyar ruwa duka, dole ne sai mun yi dredging nashi. Babban aiki ne a gabanmu, amma insha Allah biiznillah Allah zai kawo mana sauƙi. Shekara 30 da ya wuce mun samu ambaliya, amma bai kai kashi guda 5 na wannan ba. Mutum ba zai taba yin irin wannan hankali wannan ruwan nan zai yi haka ba, amma dai muna da yakini cewa Alau Dam ɗin nan fa ya cika, amma ba yadda za a yi a cikin ruwan nan. Ga ruwan sama dare da rana ana yi, dare da rana ana ruwan sama, ba za ka zo kai wani abu a cikin dam din ba in ruwan bai sauka ba. Sai dan Allah ya sa ruwan ya riƙe, nan gaba za a tashi a sai akan wannan abu.
A ɓangare guda, wani dattijo da ya ga jiya ya ga yau kuma yake sa ran ganin gobe da shi, ya yi mana jawabi game da yadda ambaliyan ya karaɗe wasu daga cikin sassan birnin na Maiduguri.
Ali Kawo Fantami.
A matsayinka na dattijo a nan Maiduguri, shekarar 1994, wato 94 September, shekaru 30 da suka gabata, an samu ambaliya a nan birnin Maiduguri. Za mu so ka mana bayani, wanda bai san Maiduguri ko bai zo ya ga ambaliya wani shekara ba, ya za a faɗa wa duniya?
Eh to, akwai bambanci mai yawa tsakani, domin wancan ruwan ya zo ya ci Maiduguri, amma bai yi irin barnan da wannan ya yi ba. Na biyunsa, Shi wancan baya gudu kuma bai bar tazara da yawa haka ba, amma wannan ya mamaye ko ina da ina, kuma irin bannan da ta yi ba za a misaltu ba.
Kamar irin barna aka samu?
Eh to, shi ma dai ya ɗan yi rushe-rushe da wani wayansu dai abubuwa dai haka, amma dai ba irin wannan ba, bai yi kama da wannan ba. Wannan din ya fi muni fiye da wancan. Irin wannan din mu ba mu taba gani ba.
Bana an ce ambaliyan ya bi ta kan gidaje, hanyar da ba hanyar ruwa duk ya bi, sai dai wasu sun ce wasu unguwanni a hanyar ruwa aka gina.
Eh to, akwai unguwannin da aka yi su a hanyar ruwa, amma kuma inda ya ci din ya fi wa'annan unguwannin. Inda ma ba da can ba hanyarsa ba ma da yawa wanda ya bi ya lalata guraren, amma tabbas akwai unguwannin da aka yi su a hanyar ruwa. Shine dai bayani.
A tarihin jihar Borno an taɓa samun ambaliya mu ce ko ibtila'i kamar haka?
A wallahi in dai ba Boko Haram ba, ba abin da zama kwatanta da wannan masifan. Ba taba samu ba. In dai ta ɓangaren ruwa ne, wannan ya fi muni.
Shekaru 30 da suka gabata, in aka kwatanta kama a ce 1994 ko da biyar zuwa yanzu, akwai wuraren da ma daji ne ba a yi gine-gine ba. An zo an yi gine-gine. Gwamnatin Borno ta yi kira ga jama'a su tashi a hanyar ruwa su daina gine-gine, su kuma ana iya fassara cewa sun yi kunnen ƙashi. A matsayin ku wanda kuka daɗe a wannan garin, za ka yi mana bayani kamar unguwanni a wancan lokaci da babu gine-gine, yanzu kuma an samu gine-gine?
Akwai wurare da yawa makamancin hakan, don ba guri ɗaya ba ne. Kamar dai hanyar wajajen Gwange, ma'ana daga bayan New GRA zuwa dai Gwange, gadan Gwange, wannan guraren an shiga layin ruwa da yawa a kowane ɓangare. Sannan kuma wajajen Maduganari, gadan Sheraton zuwa wajen zoo, shi ma dai an shiga hurumin ruwa da yawa. To a nan guraren da tabbas mun san cewa babu gine-gine, amma daga baya an zo an shiga an yi gine-ginen kuma an yi musu kashedin. Tabbas muna da labarin wannan.
Wanda bai san Borno ko birnin Maiduguri ba, wani jawabi za ka yi domin jama'a duk inda suke a faɗin duniya su fahimci halin da ake ciki bayan faruwar wannan ambaliyar?
Eh, a bisa gaskiya dai mutane a firgice suke a ko yanzu. Muna a firgice, wanda dai abun ya same shi da bai same shi ba duk wallahi babu wanda yake cikin hayyacinsa, domin wannan abun ya taba kowa da kowa, kasuwanni ne, gidaje ne, harkoki ne, ba abun da bai taba ba. To saboda haka wanda ma bai da abun bai taba shi ba ma, wallahi ya taba shi, don duka mu yanzu ba ma cikin hayyacin mu a bisa gaskiya.
Haka zalika, masana kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar ɓarkewar cututtuka sakamakon ambaliyar. Mun tattauna da kwamishina a ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Borno, Farfesa Baba Malam Gana, kuma ya yi jawabi.
Mun gode a Allah Madaukakin Sarki da ya nuna mana wannan ranan da na kirawo 'yan jaridu suka zo nan Public Health Emergency Operation Center, inda na bayyana duniya cewa yanzu a Borno muna da cutan cholera. Wannan cutan kwaleran cuta ne wanda abin da ya addabe mu na ambaliyan ruwa da muka samu, dama muna sa rai a cikin cututtuka da ake samu a cikin ruwan, kwalera ma na cikin ɗayansu. So mun shirya wannan cutan, inda muka ɗebe asibitoci guda huɗu, muka kai kayan aiki, kayan masarufi, wanda muka yi training ɗin masu aiki akan wannan kwaleran. Muna jira tukunna sai cutan ya bullo.
Kafin mu karkare shirin namu, mun ji yadda gwamnan jihar Borno, Farfesa Umara Zulum, ke yabawa dakarun sojin Najeriya da ma gwamnatin tarayya gami da sauran waɗanda suka tallafa domin kai agajin gaggawa yayin ambaliyar na Maiduguri.
Wanda suka taimake mu, sojoji sun yi mana ƙoƙari sosai sosai, theater commander, GOC, manyan sojoji da duk suna cikin wannan masifa, suna diba mutane cikin kwana 3 nan. Kuma federal government, vice president ya zo ya wakilci president, kuma sun fara kawo mana tallafi. Mun gode mutane, mutane su yi haƙuri. Ina kira mutane, musamman mutanen Borno, wannan abun babban abu ne. Ko da biredi da ya kana da shi, biskit ɗaya kake da shi, ka fita ka ba dan uwanka da yana hanya. Ko da muna da abinci, ba zai yi mutane miliyan 1, miliyan 2 mu ba su abinci a lokaci ɗaya ba. Don saboda haka ina kira da mutane su tashi su tallafa mutane akalla.
Ko da biredi za su samu, ko da abinci su dafa su cire wayannan mutanen nan. Kuma na sake kira federal government su tashi su taimake mu. Gwamnoni yan uwana suka dawo, masu hali, musamman mutanen Borno, a tashi a zo a taimaka mutanen nan don saboda Allah ba mu sauƙi shi.
Masu sauraro, a nan shirin zai dasa aya cikin shirin Muryar Arewa na wannan makon. Ku kasance da mu a shafukan sada zumunta na Facebook, TikTok da kuma YouTube domin ci gaba da sauraron sauran shirye-shiryenmu na TCR Hausa. A madadin 'yan uwa abokan aiki waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, musamman Suleiman Badamasi da kuma Sabiu Abdullahi. Sunana Adamu Aliyu Ngulde da na shirya na kuma gabatar nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.